Bismillahirrahmanirrahim. Kwaɗon duniya, kashi na 19.
Wai san ranar da zai dawo shi kam. Ina ƙarasa wanka zan koma, alabashi sai mu tafi da Binta. Samira ce ta dafa kafaɗarta ta dubi cikin idanun Sa'adatu, kamar akwai wani abu a ƙasansu. Ko da yaushe ta kalle ta sai ta hango wani kwantaccen yanayi da ta san cewar baƙo ne a idanun nata. Amma yaya za ta fassara shi? Tunda Sa'adatun ta ƙi yadda a tattauna komai da ya shafi mijin nata da ita. Tana da yaƙinin yana da kaso mafi girma a kasafin kasantuwar ‘'yar uwarta a haka. In Allah ya yarda ma, kafin ki ƙarasa wankan zai zo, ni ma kuma zan dawo. Bari na je na faɗa wa mama sai mu tafi. Kin ga dare yana ƙara yi. Ƙaramar dariya dai Sa'adatun ta sake yi, sannan ta fara ƙoƙarin kwanciya. To shikenan babbar yaya, Allah ya kai ku lafiya. Bayan fitar Samira ne Sa'adatu ta dawo da dubanta akan jaririnta da yake kwance yana bacci hankalinsa kwance, wanda bai san komai ba a duniyarsa banda yayi kuka ya ji an bashi abinci. Babu abin da ya dame shi. Allah ka kare min shi, Allah ka shirya shi, Allah ka shirya mahaifinsa, ka sa ya gane daidai a rayuwarsa. Ta ƙarasa tana share hawayen da yake tsiyayowa a cikin kuncinta. A tsakar gida Samira ta yi sallama da Mama Tijjani ya fita da akwatin bayan Mama ta haɗe su duka ta yi musu faɗa. Tunda suka fara tafiya ba wanda ya ce wa ɗan uwansa wani abu har suka isa wani babban shago wanda ake sayar da rufai da yogurt. Nan ya tsaya tare da cewa ta dafe masa akwatin da ke gabansa. Da to ta amsa sannan ta matsa gaba ta dafe kamar yadda ya ce mata. Bai jima ba ya fito riƙe da babbar leda shaƙe da kaya a cikinta. Daga nan ba su ƙara tsayawa ko ina ba sai a gida. Suna shiga layin su Samira ta ji gabanta yana faɗuwa, tsoro ya kama ta. Don haka ta saka hannuwanta ta matse Tijjani da su sosai. Juyowa ya kalle ta. Lafiya? Ta girgiza kai tana ci gaba da shigewa jikinsa. Ba don yana tuƙi ba, da har bugun zuciyarta zai iya juyowa. Ba komai, kawai ji ne kamar zan faɗi. Ya jinjina kai kawai. Da haka suka ƙarasa ƙofar gidan ya buɗe mata suka shiga. Tunaninta game da yadda za ta taras da gidan nata ko kaɗan bai sauya ba. Ko ina fes, ƙamshi ne kawai baya yi. A sanin da ta yi wa Tijjani haka dama za ta samu falon. Akwai shi da gyara waje, amma kuma bai iya fesa turare ba. Cikin ɗaki ta wuce ta ciro Ummi ta kwantar da ita kafin ta dawo falo inda Tijjani yake. Nan ya fito da duka kayan cikin ledar da ya siyo musu. A gefe kuma ya ɗauko faranti da kofuna guda biyu. Shawurma ce guda huɗu sai kuma rufai da yogurt guda biyu. Nan ta zauna a gefensa. A hankali ya ɗago kai ya kalle ta. Zo nan Samira. Ta matsa kusa da shi a hankali tana ƙoƙarin fahimtar yanayinsa. Rabanta da ta gan shi a irin haka ta jima sosai. Yana nuna mata soyayya sai dai ba kamar ta yau ba. Sai wani lallaɓa ta yake yi kamar ƙwai. Nan ta ɗora haɓarta a kan kafaɗarsa. Akwai wani abin da kake son faɗa min ne baban Ummi? Jikina yana bani wani abu. A tsorace nake. Ta ce tana damƙe hannunsa a cikin nata ta kwanta a gefen kafaɗarsa. Samira. Ya kira sunanta cikin sautin da ya ratsa sassan jikinta ya haifar mata da wani irin yanayi. Sannan ta ɗago kai a hankali ta kalle shi idanuwansa suka haɗu guri guda. Ina son ki daina jin tsoro idan kina tare da ni. Ya ce mata a hankali. Yana yin ‘yar matsa da ‘yan yatsunsa a kan fatar hannunta. Sannan ki zama mai haƙuri da karɓar komai a yadda ya zo miki. Kin san ina son ki, kuma ina son farin cikinki. Ki bar mu mu zauna lafiya don Allah. Ta gyaɗa masa kai muryarta a maƙale a maƙoshi, saboda jin daɗin yadda yake kallonta. Ina matuƙar son ka Habibi, insha Allahu kai nawa ne ni kaɗai har abada. Murmushi ya mai laushi irin murmushin da ya fi zuwa a lokacin da baka da tabbas akan abu ko kuma baka da damar gudunsa. Nan ya janyo farantin ya tura gabanta. Sai da suka gama har ya miƙe akan kujera sai kuma ya tashi da sauri kamar wanda aka tsikara. Nan ya zarmi kulli yana fita yana yi mata bayani. Kin ga na manta da biredi ko? Bari na je shagon can na baya, Allah ya sa ba a rufe ba. Ko da a ce Samira ta yi magana to bai ji abin da ta ce ba, domin sauran maganar ma yana jikin ƙofa ya ƙarasa. Yana fitowa ƙofar gidan ya lalubo wayarsa daga aljihu ya tura wa Safiya saƙo, sannan ya wuce shagon. Domin Allah ya gani abin da ya fito da shi kenan. Baya son tsautsayi ya sa Samira ta fahimci komai a daidai wannan gaɓar. Yana kallon saƙon ya tafi ya sauke ajiyar zuciya yana fatan ya riske ta bata yi bacci ba.
Zai so a ce kalamansa su ne abu na ƙarshe da za ta karanta ko da ba za su kasance a tare ba. Ƙila ya nasara hakan ya kasance ya ƙara mamaye tunaninta, ƙila ma har mafarkinsa za ta yi. Nan ya nufi shagon siyan biredi, bai samu babba ba, sai ƙarami, shi ma kuma shi kaɗai ya rage. Don haka ya karɓa ba tare da ya ji wani abu a ransa ba ya juyo zuwa gida. Buƙatar maji haji shine sallah. Dama ba siyan biredin ne ya fito da shi ba. Kawai dai yana so ya kuɓuta ne daga idon Samira domin ya samu ya tura wa Safiya saƙo. A cikin gida kuwa Samira jin ya fice da sauri ta tashi ta shiga ɗaki ta buɗe akwatunanta. Nan ta ɗauko maganin da ta saya tun ranar sunan Sa'adatu. A ranar ne ta ji kalaman wata mace sun ratsa mata zuciya fiye da yadda ta zata. Nan ta dawo falo ta zauna akan kujera ta fara sunce maganin tana tuna kalaman matar. Ku sani, macen da take gyara kanta, ita ta san me take yi. Idan ba haka ba kuwa, zaki ta ganin wulaƙanci iri-iri, kuma babu makawa sai ya auro miki wata, wacce za ta zo ta ƙwace miki shi daga gare ki. Don haka ku dage ku dinga amfani da magungunan da za su ƙara muku lafiya. Wannan magungunan da kuke gani, sirrin tsirrai ne daga abokiyar hira. Magunguna ne masu kyau da inganci wanda aka samar da su daga ingantattun itatuwa. Babu maganin da zai baki wata matsala a tattare da lafiyar jikinki, domin waɗanda suka haɗa magungunan sun san abin da suke yi. Samira ce ta ɗauki yogurt ta zuba maganin ta gauraya, yayin da take juya cokalin zuciyarta na juyi fiye da yogurt ɗin. A wani ɓangare na zuciyarta tana jin haushin kanta. Me yasa har sai ta kai wannan matsayin? Amma a wani ɓangaren kuma tana jin cewa akwai abubuwan da mace ba ta jira. Dole sai ta ɗauki mataki, musamman idan ta fara jin tana disashewa a idon mijinta. Nan ta kai kofin daidai bakinta a hankali. Yayin da wani fata yake zuwar mata bisa tuno maganar da matar ta gaya mata a lokacin da ta sayi maganin bayan ta miƙa mata kuɗinta. Ki gyara kanki, ko ba don mijinki ba, domin kanki da kanki, ke kanki za ki ji daɗin jikinki. Ta kusa shanye maganin kenan sai ta ji ƙarar buɗe ƙofar gida. Jikinta ya ɗan yi sanyi. Tijjani ne ya dawo. Nan ta ɗago kofin da hanzari ta cika bakinta ta shanye tas. A haka ya shigo ya same ta. Ledar biredin ya ajiye a gefen ta sannan ya zauna idanuwansa ɗauke da tambaya. Yogurt ɗin kika sake sha? Da alama dai yayi miki daɗi ko? Murmushi ta ɗanyi, sai dai bai kai zuciyarta ba. Nan ta zuba ruwa a cikin kofin ta girgije sannan ta ƙarasa kurɓewa baki ɗaya. Gaskiya yayi, wanda bai sha yogurt mara siga ba, bai san daɗi ba. Murmushi ya sake sakar mata wanda yake ɓoye gajiyarsa, nan ya miƙe ya shiga ɗaki. Sai kuma gashi ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa. Zan shiga wanka, idan kin gama ina ciki, domin wallahi yau na yi mugun gajiya. Bacci kawai nake son yi, ko kuma in ji ni a kwance. Ya koma ciki tare da turo ƙofar ɗakin. Samira ta bi bayansa da idanu, yayin da ta ji wani abu ya motsa a ƙirjinta. Ba tsoro ne kaɗai ba, wani abu ne da ya yi mata kama da juyin halitta. Nan ta lulluɓe fuskarta da tafukan hannuwanta ta yi magana a cikin ƙasa-ƙasa, wadda ba zai wuce iya kunnuwanta ba. Allah, Allah ka taimake ni, ka cire min tsoron nan, ka kuma bani ƙarfin gwiwa.
Jin ƙarar buɗe ƙofar banɗakin ya tashe ta, don haka ta miƙe da sauri, nan ta tattara falon, sannan ta shiga ɗaki ita ma ta faɗa wanka. Nan ta fito cikin wasu kayan bacci masu laushi, ta shafa humra mai sanyi ta kwanta akan gadon da zuciyarta take fanko kamar sabon littafi babu komai a cikinta. Saboda yau babu tsoro ko kuma fargabar kasancewarta tare da mijinta. Tana fatan abin da zuciyarta ta zana mata a yau ya zama saɓanin rubutun da ta goge mata a baya. Bayan sallar asuba ta koma bacci mai nauyi, sai wajen ƙarfe 9 saura kukan Ummi ya tashe ta. Nan ta buɗe idanuwanta a hankali, wata irin gajiya da kasala suna nukurkusar jikinta. Tijjani ne ya shigo falon ya hau kan gadon da nufin ɗaukar Ummi. Idanuwansa ne suka sauka akan fuskar Samira ya fahimci cewar ta farka. Kin tashi, amma kuma kika barta tana kuka haka? Baki ji tana kuka kamar ta tsage ba ne? Samira ce ta jingina da gadon ta miƙa hannu ta karɓi Ummi tana sauke ajiyar zuciya. Wannan ne kukan kamar za ta tsage? Da alama ka manta da masifaffen kukanta tun bayan suna. Ai wallahi wannan yarinyar ke dai kin shiga uku da shegen kuka. Kin fiye ƙwazaba. Samira, Tijjani ya katse ta, yayin da muryarsa ta fito da wani irin zurfi da kuma kauri. Yaushe aka haife ta da ta san irin waɗannan kalaman? Kada ki sake jifanta da munanan kalamai irin wannan. Ba na so, ki daina. Haƙuri ta bashi tare da cewa insha Allahu ba za ta sake faɗar hakan ba. Na ta fara bata mamanta, Sai da ta tabbatar ta ƙoshi sannan ta kwantar da ita. Sannan ta ja ƙafarta a hankali ta fita daga ɗakin gudun kada ta yi ƙwaƙƙwaran motsin da zai farkar da ita, domin baccin nata ba wai nisa ya yi ba. Ta wuce falon inda ta hangi Tijjani a kwance akan kujera. Nan ta tsaya tana kallon sa sannan ta shige kicin ɗinta. Ruwan zafi ta ɗora sannan ta ɗebo dankali ta soma ferewa. Aiki take yi amma zuciyarta ba a cikin kicin ɗin take ba. Tana can a falo a gurin Tijjani. Tunda ta ji muryarsa ta ji yana waya, ta kasa kunne tana ƙoƙarin fahimtar ko da wa yake magana. Sai da ta tabbatar da cewa da namiji yake waya sannan ta dawo da nutsuwarta akan abin da take yi. Ruwan da ta ɗora ya tafasa ne ta zuba a cikin filas ta kai ban ɗaki. Nan ta haɗa masa ruwan wanka sannan ta sanar da shi cewa ya shiga, ta kai ruwan wanka. Kicin ɗin ta koma ta ci gaba da haɗa abin karyawarsu. Bayan ta gama ne ta kai komai falo sannan ta je ta shirya ita ma ta fito. Lokacin da ta fito kuwa har Tijjani ya soma cin abincinsa. Nan ta zauna a kusa da shi da murmushi a kan fuskarta. "Abun ba jira kenan, Habibi?" Ta faɗa tana jan kofi ta soma haɗa shayin nata ita ma. Sai da ya tauna abincin bakinsa ya haɗiye kafin ya ce mata yunwa ce ta ishe shi, shi kuma ba zai iya jiranta ba domin ta yi jinkirin fitowa. Sannan ya ɗora da cewa, "Saboda kwalliyarki ba zan bari ulcer ta kama ni ba." Dariya kawai take yi. Bayan ta gaishe shi ne ya amsa yana tambayar ta Ummi bata tashi ba. Nan ta gyaɗa masa kai alamar tana nufin eh. Nan suka ci gaba da cin abincin suna hira kaɗan-kaɗan a tsakaninsu. Shi ne ya fara gamawa ya ajiye kofin sai ya miƙe tsaye. Daga bisani kuma ya saka hannu a cikin aljihunsa ya ciro 1,000 ya ajiye mata. "Ga wannan, a yi cefane. Ki duba sito, duk abin da kika san babu sai ki min text. Sai na taho da shi daga can." Dakatar da cokalin hannunta tai tana kallon sa cike da mamaki. "Yau tun yanzu zaka fita? Ka koma fita da wuri ne?" Girgiza mata kai yayi. "A'a, ina son biyawa gida ne, zan ga Alhaji. Za mu yi magana da shi. Ba na son kuma in fita in samu baya nan." Mamaki ne ya sake bayyana ƙarara akan fuskarta. "Za ka dawo kenan. Lafiya dai kake son magana da Alhaji?" "Gaskiya ba zan dawo gida ba. Ta can zan wuce idan na fito." Ta miƙe tsaye. "Dan Allah Habibi, ba da ni zaka je wajen Alhajin ba?" Ya girgiza mata kai. Amma kuma sai ta nace tana yi masa magiya akan cewar ya tafi da ita. Sai da ya tabbatar mata cewa lafiya ƙalau, ba kuma akan ta maganar take ba. Sannan hankalinta ya kwanta. Nan ta raka shi har tsakar gida, ya ɗauki mashin ɗinsa ya fita, ta rufe ƙofar ta koma ciki. Akan kujera ta zauna tana sake jinjina maganar. Zuciyarta kuma tana juyawa akan abin da zai kai Tijjani gurin Alhaji. A ganinta ya ƙi faɗa mata ne kawai. Ila maganar ta ce za ta kai shi gurinsa. Bata jima da zama ba ta jiyo ƙarar wayarta a cikin ɗaki, don haka ta tashi da sauri ta je ta ɗauko ta. Tana dubawa ta ga maman Hasiya ce take kiranta. Sai da ta ɗaga wayar sannan ta koma kan kujerar ta zauna tana sauraron abin da za ta faɗa mata. Bayan sun gaisa ne take tambayar ta da gaske ne wai ta dawo? Domin ‘yarta ta ganta jiya suna buɗe gida da daddare. "In na dawo," ta ce a gajarce. Maman Hasiya ce ta yi dariya ta ce da ita, "To madalla, sannu da dawowa. Kamar ma mai gidan ya fita ko? Domin na so na hango shi yanzu ina dawowa daga shago." Samira wadda ke wasa da harshenta a cikin bakinta bata tanka mata ba. "Kin ji suna min wani bani da kati. Sai an jima dai, ai ma za mu shigo tare da matan unguwa." Ta katse kiran ba tare da Samira ta ce mata wani abu ba. Samira ce ta kalli fuskar wayarta ta jefa ta a gefenta tana jan tsakin da bata san ko na menene ba. Wani kiran ne ya ƙara shigowa wayar ta kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta janyo wayar ta duba domin ta ga waye yake kiranta. Ilai kuwa tana dubawa ta ga Khadija maƙociyarta ce take kiranta. Don haka ta ajiye wayar da sauri ta tashi ta nufi ɗakinta domin ta duba Ummi. Tana shiga kuwa ta tarar ta farka tana ta wutsul-wutsul a bakin gadon. Da sauri ta ɗauke ta domin kada ta fashe mata da kuka. Zama ta yi a bakin gadon ta cire mata famfas ɗinta wanda ta cika shi taf, sannan ta fito falo domin ta gyara ta. Tun tana yi wa Ummi wanka wayarta ta soma ƙara, amma ba ta yi ƙoƙarin zuwa ta ɗaga ba. Sai da ta gama sannan ta shiga ɗaki ta ɗauka tana mita. Amma kuma cikin mamaki sai ta ga Sa'adatu ce take kiranta. Sai da ta koma falo ta zauna sannan ta ɗau wayar ta kira ta. Ai kuwa kamar wayar a hannunta take domin tana kira tana ɗagawa. "Salamu alaikum, ya Samira, ina kwana?" Sa'adatun ta ce da ita. "Lafiya ƙalau, ya kike, ya yaro na?" Sa'adatu ta yi dariya. "A lallai ya Samira, maimakon ki ce ma mama, yaron ki kika sani ko? To gashi can a falo a hannun babansa." Cikin murna Samira ta ce da ita, "Ki ce ya dawo. Yau suka sauka amma ko?
Sa'adatu ta fesar da numfashi. Jiya kina tafiya babu daɗewa sai ga baba. Nan ya ce tare suka dawo. Yanzu dai kin gan shi can sai wani washe baki yake yana borin kunya, domin a yarda yana son ɗansa. Yanayin yadda Samira ta ji maganar Sa'adatun ta san kuka take shirin yi, ko ma ta yi ta goge idanunta. Nan ta ƙara ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Ha ba ke kuwa Sa'adatu, kin taɓa ganin uban da baya son ɗansa? Kawai dai yanayin neman sa ne a haka, musamman a ƙarƙashin wani dole sai yadda aka yi da kai. Amma ko shi na san ba haka ya so ba. Zai so a ce a gaban idanuwansa yaronsa ya faɗo duniya. Sa'adatu ce ta ja hanci domin bawa numfashinta damar wucewa daidai yadda za ta iya samun sauƙin nauyin da ya danne mata zuciyarta. A hankali ta furta kalmar da ta sa Samira ita ma jikinta ya yi sanyi. Tabbas ban taɓa jin uban da baya son ɗansa ba, amma ni shaida ce akan uban da yake yi wa ‘'ya'yansa riƙon sakainar kashi. Dama kiran ki ne in faɗa miki ya dawo ɗin, kuma yanzu za mu tafi. Samira ce ta yi ƙoƙarin danne abin da ya taso mata. Yanzu yanzu Sa'adatu, ba za ki bari sai nan da kwana 2 ba kafin a je a ɗan gyara miki gidan? Daga can ɓangaren cikin ƙosawa Sa'adatu ta sake ce mata, ke ma kin san baba ba zai bari ba. Tun jiya yake cewa sai na shirya komai nawa, safiya na yi na koma gidana. Samira ta yi ajiyar zuciya, shikenan ki tafi ɗin. Kada ki sa damuwa a zuciyarki akan wannan abin dan Allah Sa'adatu. Ajiyar zuciya nan nauya Sa'adatun ta sauke. Samira tana cire wayar daga kunnenta wani sabon tunani ya taso mata. Wani daɗaɗɗen ɓacin rai ne ya fara motsawa a cikin zuciyarta. Abubuwan da suka sha mata kai a wannan ɗan taƙin suka yo mata rubdugu a take. Nan take ƙwaƙwalwarta ta shiga tunani cike da ruɗani. Me Tijjani zai je a wajen Alhaji? Menene asalin matsalar mijin Sa'adatu? Kuma me yasa zuciyarta take ji kamar ana ɓoye mata wani abu mai nauyi? Tunaninta ne yayi nisa sosai, ta rasa me za ta kama. Idan wannan ya zo mata sai wannan ya zo ya kore shi. Hakan ya jefa ta a cikin damuwa mai zurfi. Ƙoƙarinta na samo wa kanta da kuma Sa'adatu mafita ne a gidan aurensu. Kallo take amma kuma ba ta iya gane mutane. Ko sautin da yake fitowa a TV ɗin kwata-kwata ba fahimtarsa take yi ba. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka tana tunani ba har sai da ta ji wani irin bugu mai ƙarfi a ƙofar gidanta, wanda shine ya dawo da ita duniyar tunaninta. Ta yi shiru tana sauraron ko za a daina, amma kuma bugun ƙara ƙarfi yake yi tamkar za a ɓalla ƙofar gidan gaba ɗaya. Wani tsoro ne ya ratsa ta tun daga kanta har zuwa tafin ƙafarta. Cikinta ne ya murɗa tare da bada ƙara ƙuwu. Mata ne daga waje suna hayaniya alamun suna da yawa. Kai, wannan masifa da yawa take. Na shiga uku ni Samira. Allah ka sa ba maman Auwal ce ta zo da danginta domin su yi min duka ba. Jin cewar masu bugun ba su da niyyar denawa ya sa ta miƙe da sauri. Muryar ta har rawa take yi yayin da take tambayar su. Waye dan Allah? Cikin hanzari ta zo ta murya daga waje ta amsa mata. Mu ne fa, ƙawayenki. Haba maman Ummi ki buɗe mana. Mun gaji da tsayuwa ga rana sai dukan mu take yi. Nan take duk wani tsoron ta ya fice domin ta gane muryoyin ko suwaye. Uwar Adashe ce tare da maman Hasiya. Nan ta sauke ajiyar zuciya ta tattaro nutsuwarta sannan ta buɗe musu ƙofar. Suna shigowa uwar Adashe ba tare da ɓata lokaci ba ta fara yi mata tsiya. Ai mun ɗauka amarci kike yi har rana haka. Ana ta biyan bashi. Irin wannan bugu sai idan ba barcin mutuwa mutum yake yi ba. Amma babu abin da zai hana shi tashi. Kafin Samira ta amsa maman Hasiya ta carab da zancen ta ce, wani irin amarci, ai tuni baban Ummi ya daɗe da fita tun da sassafe. Wannan kawai wulaƙanci ne irin nata ta bar mu rana sai soya mu take yi a waje. Samira ce ta saki dariya nan suka shiga falo ita kuma ta shige kicin ɗinta. Da sauri ta karɓi Na'im tana bashi ruwa tana hararar maman shi da irin hararar nan ta wasa. Idan kike nan maman Na'im, ƙanwata guda ta haihu amma kika kasa zuwa barka? Ta nuna uwar Adashe. Kin ga ƙawata bayan ta je barka? Har sai da ta tambaye ni cewar idan da suna za ta zo. Ke ranar sunan ma da yamma sai da ta zo ta sake mana barka saboda ba a yi taron suna ba. Na san ba za ki ce baki sani ba. Maman Na'im ce ta fara ƙoƙarin kare kanta, nan ta soma rantse-rantse. Ta kai wa uwar Adashe duka a baya. Munafukar Allah, ki fito ki faɗa mata gaskiya mana. Ai lokacin kin san ba ni da lafiya laulayi ne ya sako ni a gaba. Ba na ce ki faɗa mata ba? Uwar Adashe ce ta tabbatar mata da cewa kawai wasa Samira take yi mata, domin ta faɗa mata uzurinta tun da ta je, kuma ta ce babu komai. Hira ce mai cike da farin ciki ta ɓarke a tsakaninsu.
To masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Bari mu tattara ƙunshiyar labarin mu a nan, ku jirace mu domin jin wace waina za a toya.